Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da shigowa cikin wannan tasha ta Industrial Light and Information, tasha ta musamman wacce ta fice wajen kawo muku tarihin annabawa, manzannin Allah, mursalai, sahabai da kuma waɗansu mutane masu daraja ta musamman a cikin addinin Musulunci, waɗanda suka ba da ransu da lafiyarsu da tunaninsu da kuma iliminsu wajen ganin sun tabbatar da wannan addini na Annabi alaihi salatu wasalam har zuwa inda muke jin sa yau, sannan kuma muke ganin sa. A cikin wannan shiri namu na kundin tarihi kashi na 28, wannan shiri na wannan karan zai magana akan Sayyada Zainab binta Ali, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ɗaya daga cikin 'ya'ya na Sayyidina Ali, Amirul Mu'minina, sannan kuma Maulal Mu'minina, sannan Maulal Muslimina na dukkanin musulmin da ke duniya baki ɗaya, wanda take kwance a cikin Damascus, wato cikin wannan ƙasa ta Syria. Wannan kabari na Sayyada Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ke cikin wannan ƙasa ta Syria, wato Damascus, ya kasance ɗaya daga cikin waje mafi daraja sannan mafi kima a cikin addinin Musulunci, wanda al'ummomi da dama suke kai ziyara wannan waje babu dare babu rana domin ƙara nuna ƙaunarsu da kuma soyayyarsu da kuma ƙara girmama ganin girma na Sayyada Zainab binta Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mai karanta wannan bayani zuwa fasara shi yaren Hausa shine Mustapha Balaraba Abdullahi, shugaba na wannan tasha ta Industrial Light and Information, wato Mr. Naja Special Film Production Channel. Wannan kisa ta kasancewa inda Sayyida Zainab binta Ali, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take kwanci, wani ɓangare ne wanda yake da kashi guda biyu a cikin wannan zama da zami. Kashi na farko, shirin namu zai yi duba kai tsaye akan ɗan takaitaccen rayuwar Sayyida Zainab binta Ali, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sannan kuma kashi na biyu zai yi tsokaci, sannan kuma ya yi duba da wannan kabari nata wanda yake haɗe da masallacinta babba mafi girma a cikin addinin Musulunci, wanda ke cikin wannan ƙasa ta Damascus, wato Syria. Kasancewar kowane ɓangare akwai ɗan takaitaccen bayani da za a yi mai ji da mai gani, sannan kuma da mai sauraro, kasancewar kowane ɓangare yana kunshe da abubuwa masu muhimmanci domin faɗakantarwa da kuma ilmantarwa da kuma sanin abubuwan da suke tare da wannan al'amari. Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance mace ce wacce ta fice a cikin kundin tarihi na dukkanin littattafan Musulunci baki ɗaya. Wannan littattafai waɗanda suka haɗa da na ɓangaren malamai na sunna da na ɓangaren malamai na sufanci da kuma ɓangare na malamai na masu bin aƙidar tsarin kare Ahlul Baiti, wato malamai na Shi'a tsantsa. Babu wani ɓangare na Musulunci wanda bai rubuce rubuce ba sannan bai magana akan Sayyida Zainab da irin gudunmawar da ta bayar a Musulunci ba. Sai dai rubutun yana da alaƙa da kowane ɓangare, irin yadda suke kallanta da kuma irin yanayin yadda suke girmama ta. Da yawancin malaman tarihi sun ciro tarihin rayuwar Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, daga cikin littattafan malaman sufanci da kuma littattafan malamai na Shi'a. Kasancewar waɗannan ɓangarori guda biyu sun fi rubuce-rubuce wanda suke da alaƙa da girmama ta, daga darajarta, nuna falalarta da kuma faɗan abubuwa masu amfani da ƙara nuna mace ce mai kima, sannan kuma mace ce wacce take da alaƙa da gida-gida na nabuwa na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ta kasance ya ce ga Sayyida Fatima ta Zahra, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sannan da ita da mijinta Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, maulal mu'minina, sannan kuma amirul mu'minina na dukkan musulman da ke duniya baki ɗaya. Abubuwa da yawa da suka faru a cikin tarihin addinin Musulunci wanda suke da alaƙa da Sayyida Zainab abubuwa ne da wasu al'umma sun sani, wasu ba sani ba. Sai dai mafi shahara abin da Sayyida Zainab sunan ta yafi fitowa a cikin al'amarin tarihin Musulunci da wannan gida na Banu Hashim shine irin gwagwarmayar ta taɓurzar da aka a lokacin Karbala. Kasancewarta ita kaɗai ce mace babba wacce ta tsira daga cikin wannan dangi na Banu Hashim. Kasancewar lokacin da aka yaƙin Karbala, wannan sojoji da dakarun yaƙi na kwamanda Yazidi ibn Muawiya wanda ya turo su kuma ya ba da umarni akan cewa lalle ilalla sai an bankara, sai an tirsasa, sannan kuma sai an saka wa Sayyidina Husaini ibn Ali ibn Abi Talib ƙarfi akan cewa sai ya yi mubaya a ga wannan gida na Banu Umayya, sannan kuma sai ya ajiye wannan khilafa ta shugabanci na wannan amirul mu'mini ne wanda musulmi da mu'minai na Makka da Madina suke ikirarinsa a kansa, kasancewar babu shugaba da ya fi dacewa a wannan lokacin sai shi Yazidu. Kasancewar lokacin da wannan yanayi na Karbala ya kasance, Sayyida Zainab duk yawon da aka dinga yi da Sayyidina Usaini daga gari zuwa gari, daga waje zuwa waje, daga ƙasa zuwa ƙasa, neman mabiya da masoya Ahlul Baiti, Sharifai in gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Zainab aka dinga tashi da komai, ta san kowa, ta fahimci kowa, kuma duk wanda ya bada wata gudunmawa mai amfani a musulunci akan taimaka Sayyidina Usaini ko kuma cutar da wannan dangi na Banu Hashim, wato Ahlul Baiti, Sayyida Zainab Allah ya kare yadda a gare shi ta gan shi, ta san shi, ta shaida shi, kuma hatta maganta a kansa a littattafai daban-daban na tarihi na malamai, musamman tarihin anbiya iwar rasulu na al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kasurgun malamin tarihi na musulunci al-Imam Ibn Jarir Tabari, Allah ya kara yadda a gare shi, a cikin littafinsa na tarihi da anbiya'i war rasulu ya kawo kisa kasancewa dare na ƙarshe wanda za a waye gari ranar da za a yi Karbala, wannan yaƙi tsakanin Sayyidina Usaini da shi da Yazidi da kwamandan da al'ummarsa waɗanda aka turo domin sun tirsasa Ahlul Baiti a wannan sansani na Karbala. Sayyidina Usaini, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya shaida wa Sayyida Zainab bayan wani zama da suka yi na musamman da shi da ita a wannan dare, ya nuna mata, sannan kuma ya gaya mata, sannan kuma ya shaida mata irin waƙi'ar da ta faru a washigar ranar in Allah ya nuna mana dare da lafiya. Sayyidina Usaini ya yi wa Sayyida Zainab bayanin shahada su yadda ta kasance da irin matsalolin da za su biyo baya da yadda wannan gida na Banu Umayya su karkashe Ahlul Baiti, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Sannan kuma ya ba ta labarin cewa za a kama ta, za a yi mata wulakanci, za a tozarta ta, za a kaskanta ta, za a ba ta wahala. Yazidu babu irin cin mutuncin da ba zai masa ba domin ganin ya karɓo baya daga wajensu ta sigar inda har ta fito ta ce ta janye daga wannan tsari na Ahlul Baiti, sun koma kan wannan tsarin na Banu Umayya. Hakan zai sa gaba ɗaya al'ummar mutanen Makka da Madina muminai masu bin tsarin Banu Hashim su koma kan wannan tsari na Banu Umayya. To amma duk da wannan bayani da Sayyidina Usaini, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa Sayyida Zainab, sai da ya ja kunnanta, sannan kuma ya mata kashi akan cewa duk tsanani, duk ukuba, duk rana, duk wahala, duk duka, duk ɗauri, duk wani mataki na horo wanda Yazid ibn Muawiya zai sa a mata da shi da mutanensa, kar ta kuskura ta haƙura da wannan tsari na Banu Hashim, kuma kar ta kuskura ta karɓi wannan tafiya ta Yazid ibn Muawiya, kowane irin tayi za a mata, ko da za a waye gari cewa babu mutum ƙwaya ɗaya wanda ya saura a cikin wannan dangi na Banu Hashim, kar ta kuskura ta karɓi wannan tsari na Banu Umayya. Domin kuwa Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tabbatarwa Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa wannan tsari na Banu Umayya da suke kansa bata ne, kuma sannan ba wani abu ne, jiya da umarnin Allah ne, sannan kuma jiya da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kuma sannan ya kar annabi shi kai tsaye ba tare da wani kwana-kwana ba a cikin wani al'amari. Sannan kuma ya shaida mata akan cewa rayuwarta za ta kasance wani abin kwatance ne a wajen manya-manyan mata masu daraja a musulunci, za a rubuta ta a littattafai na tarihi, kuma sannan za a daga darajarta, Allah zai tabbatar da sunanta akan gaskiya da dukkanin wanda suka mutu a bayanta. Kuma ya ce tsayawa akan hakan tsayawa akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Babban malamin tarihin al'imami Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin littafinsa, kamar da yake bada labari a tarihin anbiya iwar rasul, abubuwan da suka faru bayan kammala yaƙin Karbala. Wannan runduna da kuma waɗannan dakarun yaƙi na Yazidi ibn Muawiya sun samu nasarar karkashe ilahirin waɗannan mutane 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Banu Hashim, waɗanda suka haɗa har da Sayyidina Usaini da ƙananan yara da mata da kuma tsofaffi waɗanda ƙarfin su ya ƙare, an karkashe su gaba ɗaya a wannan filin yaƙi. Sannan kuma waɗannan dakaru sun yi nasarar kamo Sayyida Zainab, Allah ƙara yadda a gare ta, sannan kuma an yi mata barazana, an dake ta, an yi mata wulaƙanci, an ja ta a ƙasa, babu irin ƙasƙancin da ba a gwada mata ba, domin ganin cewa an tsorata ta, ta sako ta dawo ta wannan tsare na Yazid ibn Muawiya, kamar da Sayyidina Usaini ya gaya mata kafin hakan ta faru, amma bata yi ba, sannan kuma bata sare ba, sannan kuma bata gaza ba, sannan kuma bata dawo ta hau kan wannan tsari da ake buƙatar ta hau ba. Al'imami Ibn Jarir Dabarin ya rawaito cewa hatta lokacin da waɗannan dakaru na Yazidi ibn Muawiya suka fille kan Sayyidina Usaini, sai da aka ɗauko wannan kan aka nuna wa Sayyida Zainab domin a sa gaban ta faɗi, ta tsorata, ta kuma sha jinin jikinta, kuma aka mata barazana cewa idan dai har bata bi wannan tsari na Yazidi ibn Muawiya ba, ita ma za a fille kanta, sannan kuma a soke shi a jikin turki ko wani kara ko kuma wani kashi, sannan kuma a dinga zagawa da shi a cikin wannan ƙasa ta Siriya, domin ganin cewa wanda duk yake da buƙatar bin wannan tsari na Banu Hashim shi ma ga irin hukuncin da za a yi masa. Amma dai duk wannan barazana bai sa ta haƙura ta bi wannan tsari na Yazidu ibn Muawiya ba.
Babban malamin tarihin al'imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito cewa waɗannan dakaru na Yazidi ibn Mu'awiya babu wani mataki ko kuma kalar wulakanci ko tozartawa ko kaskanci wanda ba su yi wa waɗannan sauran runduna ta waɗannan ahlul baiti waɗanda suka kama ba, wanda suka da yawan su mata ne sai ƙananan yara. Sun yi musu dukkanin wani nau'i na tozarta domin ganin sun karya zuciyarsu, kuma sun saka musu tsoro da firgici da faɗuwar gaba domin ganin sun bi wannan tsari na Banu Umayya. Malamin tarihin ya rawaito cewa Sayyida Zainab binta Ali ta ci. Malamin tarihin al'imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito irin maganganun da Sayyida Zainab ta dinga wa waɗannan dakaru na Yazidi ibn Mu'awiya lokacin da ake Karbala har zuwa lokacin da aka kama su zuwa sansanin da Yazidi yake. Sayyida Zainab ɗin ta dinga shaidawa waɗannan dakaran na Yazidi akan cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya hana kashe tsofaffi da mata da ƙananan yara da marasa lafiya da wanda bai ɗauki makami ba, da waɗansu bayanai wanda suke nuna tsarin jihadi na musulunci in ma jihadin suke, amma duk hakan bai tasiri a kansu ba. Sun karkashe mata, sun kashe yara, sun karkashe tsofaffi, sun kashe marasa ƙarfi da wanda ma duk bai ɗauki makami ba. Duk wanda Allah ya haɗa su da shi a cikin wannan gumurzu da aka yi na Karbala, ba su tsaya ɓata lokaci ba, suka kashe shi. Sannan kuma daga baya waɗannan dakaru na Yazidi ibn Mu'awiya sun kama Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sannan kuma sun tusa su a ƙasa, suna jin suna dukan su, suna musu uquba, suna musu wulakanci iri-iri da tsari mara jin daɗin gani ballantana sauraro ga wanda ake gayawa. Sannan kuma sun saka su a gaba har zuwa inda wannan sarki Yazidi ibn Mu'awiya yake, domin a kai su can gabansa, inda ana ake saka da cewa za su dawo kan wannan tsari na Banu Umayya. Bayan da waɗannan dakaru na Yazidi ibn Mu'awiya suka gabatar da Sayyida Zainab ibn Ali a gaban wannan sarki Yazidi ibn Mu'awiya, ya nemi akan cewa lalle ta zo ta yi mubaya'a da ita da sauran waɗanda aka kama waɗanda ba a kashe su ba, don gudun kin yin hakan zai sa a zub da jinin su. A lokacin Sayyida Zainab, Allah ƙara yadda a gare shi, ta jawo masa ayoyin Qur'ani da maganganun Annabi alaihi salatu wassalam wanda suke nuna daraja da ɗaukaka da mutunci da kima ta wannan gida na Banu Hashim, da kuma yadda Allah ya ɗaukake su akan dukkanin wani taliki da ke bayan ƙasa in dai ba Annabi alaihi salatu wassalam ba. Kuma ta bashi umarni akan cewa wannan abin da yake ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai tsaye ja da manzon Allah kuma ja da Allah ne. Kuma sannan ta gaya musu cewa ya guji haɗuwarsa da ubangijinsa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya guji ranar sakamakon da Annabi alaihi salatu wassalam zai bayyana a gare shi, sannan kuma ya tuhume shi da tozarta gidansa da zuri'arsa da dukkanin wani abu makamacin haka. Waɗannan maganganu da Sayyida Zainab sai sun hasala Yazid ibn Muawiya yayin da ya bada umarni ce a kama su a rufe su. Da yawancin daga cikin mutanen da suke cikin wannan fada ta Yazid ibn Muawiya sun dinga dariya, suna izgili, suna shagube, suna shewa da jin wannan bayani na Sayyida Zainab, domin suna ganin kamar ba wani abu ne da zai iya zama wani abun firgici ko barazana a cikin tsarinsa ba. Malamin tarihin Ibn Jarir Tabari ya rawaito cewa an kama Sayyida Zainab da sauran ayarin da aka kama su a Karbala, an je an rufe su a cikin kurkuku tsawon lokaci mai tsawo. An kawo ruwa kimanin kusan shekara 4 zuwa shekara 5 suna kulle. Yayin da daga baya dattijan Madina suka dinga sintiri daga garin Madina zuwa Siriya, suna zuwa suna ba Yazid haƙuri akan cewa wannan tozartawa da wannan abu da aka yi musu ya isa ya zama hukunci akan su, akan yafi musu kuma sannan ya ƙyale su. Daga baya bayan da wakilai a Madina suka dinga shiga suka dinga fita akan wani al'amari, malamin tarihi Ibn Jarir Tabari ya rubuto yarjejeniya da manya suka yi a Madina akan cewa ba wani mutum da zai ƙara wani juyin juya hali daga cikin Banu Hashim nan neman wani shugabanci ko mukami ko mulki daga wannan gida na Banu Umayya, to sannan ne shi kuma zai iya ƙyale su su koma ga 'yan uwansu da abokan arziki, idan ko ba haka ba zai kashe su. Daga baya bayan an gama musu wulakanci an tozarta su, Yazidi ibn Muawiya ya sake su bayan sun shekara kusan 4 ko 5, a wata ruwa ma 7 a gidan bursin a tsare, sannan kuma aka taso ƙeyarsa a ƙasa tun daga cikin Siriya har zuwa garin Madina. Sai da Zainab, Allah ƙara yadda a gare ta, ta dawo garin Madina. A yayin da ta zauna a nan, yan uwa da abokan arziki aka dinga zuwa ana musu jaje, kuma ana alhini da baƙin cikin wannan wulakanci da Yazid ibn Muawiya da al'ummarsa suka yi wa wannan gida na Banu Hashim da kuma wannan gida masu daraja, gidan Annabi alaihi salatu wassalam, bisa neman duniya da kuma neman mulki da wani abu wanda ke da alaƙa da haka. Malamin tarihin al'imamu Ibn Jarir Tabari ya ƙara rawaito takaitacce kisa Sayyida Zainab, kasancewar bayan shekara 3 da karyewar wannan gwamnati ta Banu Umayya, wato wannan gwamnati ta Yazidi ibn Muawiya, ko kuma bayan shekara 2 da rasuwar Yazidi ibn Muawiya, Sayyida Zainab, Allah ƙara yadda a gare ta, da ita da mijinta da suke aure suka ƙara hijira daga Madina. Bayan ta zauna shekara kusan 3 a Madina, ƙura ta laba, an karye wannan gwamnati ta Yazidi ibn Muawiya, an ci gaba da juyin juya hali a gaba ta tsakiya domin nuna kin jinin wannan gwamnati ta Banu Umayya, mafi sharrin shugabanci na gwamnati wanda aka taɓa, wanda ya zo ya daidaita gidan Annabi alaihi salatu wassalam da Banu Hashim. An yi ta yaƙe-yaƙe, an yi ta rigingimu, an yi ta kashe-kashe da ɗauki ba.
Babu daɗi tsakanin masoya Ahlul Baiti da kuma wannan gida na Banu Umayya. Daga baya Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da ita da mijinta suka yi hijira daga ƙasar Madina yayin da suka dawo cikin Damascus, wato Syria, inda anan ta zauna. Al'ummomi da dama aka dinga zuwa ana kama ta ziyara, kuma duk wanda ya zo yana ƙara neman addu'o'i da tabaraki, kuma yana ƙara mata jaje da alhinin wannan wulakanci da wannan gwamnati ta Banu Umayya suka yi mata, da ita da danginta da zuri'arta da 'yan uwanta waɗanda aka karkashe a cikin wannan sansani na Karbala, a cikin wannan gari da muke gani na Damascus, Syria. A nan Allah subhanahu wata'ala ya yi Sayyida Zainab shahada, ta rasu a nan wajen, kuma a cikin wannan waje aka binne ta. A cikin wannan waje da muke gani, a nan kabarin ta yake. Kuma wannan masallaci sunansa Masjid Sayyida Zainab binti Fatima binti Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Al'ummomi da dama suna zuwa wannan waje kuma suna kai ziyara, sannan kuma ana ci gaba da neman tabaraki, kuma sannan ana mata addu'o'i na samun nasara da kuma ɗaukaka da girma, sannan kuma da neman soyayya ta al'umma. Abu na biyu mafi muhimmanci da muke buƙatar tattaunawa a kansa a takaicen takaitawa a cikin wannan kisa ta Sayyida Zainab binta Ali binta Fatima radiyallahu ta'ala anhuma gaba ɗayansu shine yanda wannan rauda ta Sayyida Zainab take a cikin wannan gari na Damascus, wato Syria. Wannan rauda wadda Sayyida Zainab take kwance, Allah ya kare da agadace, an sha gumurzu, an sha ɗauki babu daɗi, an kai ruwa rana, an yi yaƙe-yaƙe, an yi kashe-kashe, an yi gumurzu a wannan waje matuƙar gaske. Waɗannan mutane 'yan bin aƙidar rajin kare Banu Umayya, waɗanda zamani bayan zamani suke da suna daban-daban da tsari daban-daban, ba su haƙura ba, sun yi ta kawo mamaya da sura da wabta iri-iri wannan waje domin ganin sun hana al'ummar musulmi masoya Ahlul Bait zuwa wannan waje domin nuna ƙaunarsa da tausayawarsa da kuma alhininsu na wannan abu da ya faru akan Banu Umayya, akan Banu Hashim. Wannan ta'addanci na Banu Umayya bai tsaya iya nan ba. Tun daga wannan lokaci haka suka dinga biyo mataki bayan mataki, zamani bayan zamani, suna zuwa suna kawo farmaki wannan waje. Tun daga lokacin da wannan alhini na Karbala ya faru, lokacin da Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta yi wafati a wannan waje, sannan aka mai da wannan waje zama babban masallaci mai girma, mai daraja, mai matsayi a cikin wannan gari na Damascus, wato Syria, kuma sannan ta zama rauda ta Sayyida Zainab. Al'ummomi suke zuwa wajen. Wannan runduna 'yan kare rajin Banu Umayya suke kawo farmaki wannan waje shekara da shekaru, sama da shekara 800 zuwa shekara 1000 kenan, ba su daina kawo farmaki ba, ba su daina zuwa wajen suna saka makamai ba, sannan ba su daina zuwa suna kashe mutane a wajen ba, ko ba su daina zuwa suna kawo mamaya ba, saboda ba su da burin da ya wuce shine a daidaita wannan gida, sannan kuma a daina damuwa da wannan gida, kuma a daina nuna ƙauna da soyayya da kulawa da wannan gida. Abubuwa da dama, farmaki farmaki iri-iri sun biyo baya, hatta a wannan zamani namu, zamanin jirgi da mota da keke da babur, waɗannan al'umma masu kare rajin Bani Umayya ba su haƙura ba, da sunan jihadi, da sunan mujahidai, da sunan masu kare raji na musulunci, ko kuma da sunan wani ɓangare na mutane masu rajin aƙida sunna, sun yi ta kawo farmaki da mamaya da ta'addanci iri-iri wannan waje. Hatta ofishin haɗa labari na Majalisar Ɗinkin Duniya ya rawaito manya-manyan munanan farmaki daban-daban waɗanda waɗannan mutane 'yan Banu Umayya suka kawo wannan masallaci na Sayyida Zainab binta Ali radiyallahu ta'ala anha a lokaci daban-daban, wanda suka karkashe mutane, suka kona wani sashe na masallaci, aka zo aka gyara. Ba su haƙura ba, kuma sun ci gaba, kuma suna ci gaba dai. Sun yi alƙawari in dai suna ji suna gani kuma suna shan ruwa a bayan ƙasa, babu wanda zai wannan tsari na Banu Hashim. Kuma sannan dole sai mutane sun dawo an tattara an yi cincirindo akan wannan tsari na Banu Umayya. Ofishin dillancin labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya rawaito cewa ranar 27 ga watan Satumba 2008, wani ɗan ƙuna da baƙin wake ranar Juma'a ya shigo wannan masallaci na Sayyida Zainab da bom a cikin motarsa a yayin da mutane suke sallar Juma'a, yayin da ya tashi wannan bom a tsakiyar masallaci ya kashe mutane 17 yanke take, sannan ya jikkata mutane sama da 150, bisa ikirarin cewa ya yi jihadi akan mutane da suke batattu, waɗanda ba ƙaunar Allah suke ba, ƙaunar wasu mutane suke. Haka zalika, ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara wallafa jawabi a 14 ga watan Juni shekara ta 2012, ya rawaito cewa duk duniya inda ya fi ko'ina ɗaukar farmaki a cikin duk wata 2 ko 3 sai an kafa farmaki wannan waje shine wannan masallaci da ke cikin Damascus, Syria, wato wannan rawar Sayyida Zainab bint Allah ƙara yadda a gare ta. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya rawaito labari cewa duk kusan wata 2 ko 3 sai an kafa farmaki wannan waje, ko ba a taɓa kafa farmakin ba har sai an kashe wani mutum ko sai an sabauta wani.
A cikin shekara ta 2012, wato 2012, a ƙarshen Disamba, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya rawaito yadda aka yi wata karafkiya mara daɗin ji mara daɗin gani tsakanin sojojin Sunni masu rajin aƙida kare wannan gwamnati ta Banu Umayya, yayin da suka fito da mayaka masu yawan gaske suka kawo farmaki wannan rauda ta Sayyida Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wacce take cikin wannan gari na Siriya. An shaya daga, an yi ɗauke babu daɗi tsakaninsu da su da dakarun sojoji na ƙasar Damascus, kafin daga baya a samu a kwaci wannan masallaci daga wajensu. Sun ƙwaƙƙone wajaje da dama daga cikin masallacin nan, sun karkashe mutane, sun sabauta mutane, yayin daga baya aka tarwatsa su, kuma sannan aka samu nasara aka gyara wannan waje bayan suka kashe mutane sama da 355 a cikin rana ɗaya. Har ila yau, a cikin shekara ta 2016, Januwari 1 ga wata, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya rawaito inda ɗan ƙuna baƙin wake ya kutsa cikin wannan masallaci shi ma ranar Juma'a, ya tashi bom, take kashe mutum 70, sannan ya raunata kusan wajen mutum 471. Har zuwa yanzu kuma ana ta binciken musabbabin wannan abu, ba a gane ba. A irin dai wannan rana dai, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara rawaito ce a cikin February na shekara ta 2016, sama da mutum 130 shi ma ɗan ƙuna baƙin wake ya kashe yayin da ya shiga cikin wannan masallaci shi ma da wata mota mai ɗauke da kayan agaji, ya tashi bam tsakiyarta, yayin da ya kashe mutane 130, ya raunata kusan mutum 280. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara rawaito cewa tun daga 21 ga watan Mai shekara ta 2022, lokacin da rikici ya ƙara kamari tsakanin gwamnatin ƙasar Isra'ila da kuma mujahidai da ke cikin Falasɗin 'yan Hamas, gwamnatin ƙasar Isra'ila take harbo manya-manyan rokoki daga cikin jirage masu sarrafa kansu, wato Air Force drone missile, yayin da yawancin sun sha faɗuwa cikin wannan masallaci, su kashe mutum 20, su kashe mutum 50, har ma sama da haka. Farmaki na ƙarshe mafi muni shine Julai 2023, yayin da jirgi mai sarrafa kansa ya taso ya zo harba makami mai linzami a cikin wannan masallaci a ranar Juma'a, ya kashe sama da mutum 167, ya raunana sama da mutum 300 da wani abu, wanda gwamnatin ƙasar Isra'ila ita ta ɗauki wannan farmaki. Ire-iren irin waɗannan farmaki suna da yawa wanda ake ta kawo wannan waje domin a daƙile ra'ayoyin mutane, kuma sannan a saka mutane tsoro da faɗuwa gaba da fargaba saboda su daina zuwa wannan waje, suna nan soyayyarsa daga Ahlul Baiti da kuma Sayyida Zainab binta Fatima binta Ali radiyallahu ta'ala anhu. Irin waɗannan mugayen farmaki farmaki wanda waɗannan masoya Banu Umayya suke yi, suna ci gaba da yi, kuma ba su tsauta ba, ko ba su da niyyar denawa, amma hakan bai taɓa sa masoya Ahlul Baiti sun sare ba ko sun janye ko kuma sun haƙura. Ubangiji Allah taimaki musulmi da musulunci baki ɗaya, kuma sannan Allah karya kafirai da kafirci baki ɗaya da dukkanin wasu munafikai da suke taimaka makiya Allah da makiya annabi a cikin musulunci baki ɗaya. Wanda ya karanta wannan rahoto kuma sannan ya fasara shi zuwa yaren Hausa shine Mustapha Balaraba Abdullahi, shugaban wannan tasha ta Industrial Light and Information. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.